Ba ta yi niyyar shiga ɗakinta ba saboda kada antin ta fahimci halin da take ciki. Ita ma Zara ɗin daga ciki ta rufe ƙofar, yau ba ta da niyyar buɗewa Amatu saboda kada ta fahimci halin da take ciki, saboda nema wa kanta sauƙi ma. Cikin daren ta yi wa kanta booking ganin likita a Santonia. Ta ɗan samu ta bar gidan na kwana 2 ko za ta samu nutsuwa. Don haka tana jin ficewar Amatu ita ma ta tashi ta shiga wanka. Tana fitowa ta shirya, ta ɗauki duk abin da buƙatar ta, ta ɗauki waya ta kira nambar MD. Cikin sa'a kira ɗaya tana dab da katsewa ya ɗauka, ta fara gaida shi cikin sanyi da nutsuwa. Ya amsa mata kamar koyaushe kafin ta yi masa bayanin tafiyarta ganin likita. Ya yi shiru da farko, sai kuma ya ɗan gyara murya kaɗan ya ce ta fito idan ta shirya su tafi tare, saboda shi ma da na Santoniya ɗin ya yi niyyar zuwa. Jin hakan ta fito cikin farin ciki har ta haɗa musu tea, sai dai ita kaɗai ta sha, ya ce shi yana azumi. Wayar Amatu ya kira so ɗaya bata ɗauka ba, sai kawai ya yi texting ɗinta kafin suka wuce. Ita dai Anti Zara mamaki da ikon Allah kawai take kallon Mahmud ɗin. Wani lokacin sai ya isa inda zai je yake faɗa mata ya yi tafiya. Wani lokacin ma sai idan ta ga bai dawo ba ta kira ya ce mata sorry ya aiki. Sorry ya aiki ya ɗauki hankalinsa, bai faɗa mata bai tafiya ba. Baya nan, amma gashi a gaban ta yake kiran Amatu zai sanar da ita zai tafiya. Yar ikon kuma ta ki ɗauka, ƙarshe ma sai text ya rubuta mata. Jin ta yi tafiyar da ta fita ranta, amma kuma saboda lafiyarta ne dole za ta je, ko don Allah ya bata haihuwar nan da ita ma, ko Allah zai sa hankalin MD ɗin ya tsaya a kanta, ita da ke son abinta. Lokacin da text ɗin ya shigo wayarta, tana zaune cikin wani restaurant tare da Anna suna cin abinci, sam ba ta ma da appetite ɗin cin abincin kawai take yi. Tana karanta message ɗin ta gama tabbatar da Mahmud Zabira ƙarshen ta yake son gani, wato ta mutu ya huta. To ba za a yi hakan ba, zai san da wa yake yi. Gida ta koma, ko makarantar bata koma ba, tana zuwa ta hau haɗa kayanta tana ƙoƙarin danna hawayenta daga saukowa. Sai da ta haɗa kayanta cikin akwati biyu kafin ta kira Anna ta ce ta taya ta a yi mata arranging room a hostel, za ta dawo nan. Ba musu suka shigar da application ɗin accommodation, aka ce sai nan da 7 to 8 days za ta samu. Dole ta haƙura har zuwa lokacin, tana ta fatar a samu kafin dawowarsu ɗin. Daina fita ma ta sam, tana tsumayin jiran a kira ta akan an gama mata arranging komai na zaman hostel ɗin. Wani gefen kuma har yanzu zuciyarta ba ta da nutsuwa bare sukuni, gashi tun yana kira ba ta ɗauka har ya tattara ta ya share, dama bai wani saba da duk irin wannan abubuwan ba. Kwanan su 5 suka dawo da Anti Zara, kawai ta gaisa ta shigewarta, ba ta sake fitowa ba sai dare da ta fito cin abinci. Ta gansu a dining, ta wuce wata kicin ta dafo noodles ta ci, ta fito ta wuce ɗaki. Anti Zara da ta fahimci da akwai matsala wato a tsakaninsu, ta so yin magana sai kuma ta fasa, tana cewa, "Kama kanki Zara'u kafin abin ya juyo kanki, dan abin juyi juyi ne, kowa da ranar baƙin cikinsa in dai zaman kishi ne." Da ta lura shi ma ko kallon inda Amatun ta bi bai yi ba, sai ta sake kama kanta da shishshigin shiga tsakani kar ta jawo wa kanta fitinar da gwara tasu, musamman da yanzu maganganun da likita ya ɗora ta akai ya ce ba a son tana saka damuwa ko kaɗan shi ne za su fi aiki, da yarda Allah za ta samu ciki. Don haka saurin ɗauki kanta yayi a kansu. Ta mai da himma ta ci abincinta ta ƙoshi, ta sha ruwa, ta sha magani, tana satar kallon saboda ko bai bari a gani ba a fuskarsa tana iya hango tension a tare da shi. Kwana 2 gidan ana zabgar rayuwar ba ruwan wani da wani tsakaninta da su Anti Zara ce kawai take zuwa har ɗaki ta gaida ta, musamman da ta ga tana shan magunguna ta tambaye ta bata da lafiya ne, ta sanar da ita neman haihuwarta ne. Ta kama kanta, sai ma ta ji son komawa hostel ɗin ya ƙara ƙarfi. Duk wata hanyar haɗuwarta da shi ta toshe, duk da dai yanzu fitowarta take falo ta yi abin da ke gabanta, sai hakan ya so ya ɗaga hankalin Anti Zara, kuma yanayin shigan kayanta Amatin ke sawa kamar wata baby, ko ita da ke mace idan ta ganta da su ɗauke ido take yi, bare a ce namiji ya ganta a haka. Ranar da ya dawo idanuwansa suka sauka a kanta da wata riga guntuwa mara hannu, tana kicin tana dafa taliya. Saura kaɗan ya faɗa wa anti da ke masa sannu da zuwa. Ta kalle ta tana mamakin irin yadda idanuwansa suka kasa ɗaukewa daga kan Amatin. Sai kawai ta juyawarta ta bar shi tsaye yana nufar hanyar kicin ɗin. Amatu hangosa tafe ta sauke abincin ta fitowarta tana ɗauke kanta daga kallon inda yake. Har ta gota shi ta ji ya dawo da ita gaba gaba ɗayanta ya matse ta a jikinsa. Yana kallon idanuwanta da take dojewa a kallon cikin idanuwansa.
Tana ƙoƙarin janye jikinsa ya matse ta da kyau cikin jikinsa gudun Zara ta fito ta gansu. Wani aikin ya same sa, ya sa shi ɗaga ta baki ɗaya ya nufi ɗakinsa da ita. Bai sauke ta ko ina ba sai kan gadonsa. Ya ƙi sauke ta daga kan jikinsa, kai tsaye ya ce, "An kira ni daga hostel na makarantar ku cewa your accommodation is ready. Abin da ban gane ba a nan, waye zai koma hostel ɗin?" Sai a lokacin ta ɗago da idanun ta kalli cikin idanunsa ta ce, "Ni ce zan koma hostel." Wani wadataccen murmushi da bata taɓa ganin yayi ba ya saki, yana sake tsungumar da ya ce, "Keep dreaming." Ɗaura fuska ta tana ƙoƙarin ƙwacewa daga jikinsa ta ce, "Na gaji da zama a nan, zan tafi, I need a break." Serious ya yi da fuskarsa yana sakin ta ya ce, "You are not going anywhere, ki cire ran zama ko ina." Masifa take son su yi, don haka kai tsaye ta ce, "Ba zan zauna a nan ba, na fi son zama a can ɗin." Kallon fuskar ta ya ɗan yi zuwa lokacin ransa ya ɗan fara ɓaci, ya sauko kan gadon yana cire agogon da ke hannunsa ba tare da links ɗin hannun rigarsa. Ya cire takalmin ƙafarsa ya nufi toilet yana cewa, "Zan gani idan kina zaman kanki ne, 'cause I can see a hankali. I can see hankali bai ishe ki ba. Ita wadda kike kishin ta fi ki iya son miji saboda tana kiyaye ɓacin ransa." Kaɗan ya rage ta ɗora hannu akai ta kurma ihu abin da ya faɗa, idanuwanta suka yi jajir. Ta sauko gadon ta nufi ƙofa, ko gani ba ta yi sosai saboda masifa, ta fice tana cewa, "Yau wallahi ba zan kwana a gidan nan ba, tunda dai ka fito fili baka da ka fito fili ka faɗa ban da amfani." Tana shiga ɗakin ta janyo jallabiya baka ta sanya tare da janyo akwatinta da suke dama a shirye. Ta ɗauki jakarta ta fara jan akwatin tana fitowa da su. Ta nufi ƙofar, idanuwanta na zubo, idanuwanta ƙwalla sun ciko tana zubowa. Ta ji an riƙo ta ta baya ba tare da zagayowa a gabanta ba. Yana mamakin fitinarta da yanda rigima ba ta isarta. Ya rasa ma ya zai yi mata a zauna lafiya. Gabaki ɗaya neman zauta shi take. Ya karɓa akwatin hannunta cikin sarewa ya ce, "For God's sake, Amatullah, me ke damun ki? Kin ki magana." Kin magana ta yi tana ƙwace hannunta, ya sake riƙewa. Yana rintsa ido cikin rashin sanin mafita ya ce, "Kin ce kin gaji da nan ko? To zan canza miki gida. Za ki zauna ke kaɗai, babu wanda zai zo ya zauna, shikenan?" Kallonsa ta yi za ta yi magana cikin wani irin sanyin murya da ke nuna galabaitarsa da rigimarsa ya ce, "Please." Yanayin yadda ya maganar ya sa jikinta neman mutuwa, ta ɗauke kai tana cewa, "Ban ce haka ba, ni dai ba zan kwana a gidan nan ba kawai ka." Ɗaukar ta ya gaba ɗaya har handbag ɗinta ya nufi ɗakinsa da ita yana cewa, "Wannan kishin naki mara dalili ne, bari na nuna miki wani abu tukunna sai ki mai dalilin." Tana jin haka ta yi saurin kallonsa daidai lokacin da yake shimfiɗe ta kan gadon yana sakar mata wani sahirtaccen murmushin da ya kashe jikinta. Nan take hana ta motsi sai ma lumshe ido da ta tana lafewa cikin jikinsa. Ya shafa kanta a hankali ya furta, "My stubborn wife, kina mantawa ne ke uwa ce ko kuma duk zafin kishi ne zai sa ki zauna ki zauce ki zauta Mahmud Zabira?" Rufe idon da ta yi ƙasa ƙasa ta ce, "Waye zai jawo to?" Wani murmushi mai sanyi ya kuma saki yana shafo goshinta da rolling ɗinta, ya zame ya kawo bakinsa dab da kunnenta hankali ya ce, "Tell me, me yasa?" Buɗe ido ta yi a hankali ta zuba masa, ta kalli bakinsa da ke dab da nata. Ta san ko buɗewa ta za ta yi magana sai leɓenta ya haɗu da nasa. Ta sake mai da idanuwanta cikin nasa sai ta ji kunyarsa na shigarta. Ta juyar da kai a hankali tana kallon ta rufe ido ta ji saukar hannunsa kan cikinta. Ta ja numfashi da ƙyar ta rufe ido, ya kai bakinsa a hankali ya kissing ɗin idanuwanta da su kaɗai ne suka isa su kalla cikin nasa idanuwan. Ya gangaro ya ɗora bakinsa kan nasa yana ƙarasa janye doguwar rigarta da ya jima da zarewa zip ɗin gaba ɗaya, ya jeho rigar ƙasa. Ƙarfe 9:04 ta samu damar fitowa daga ɗakinsa, tana tahowa a hankali saboda gajiya da kuma uban tsamin da jikinta ke yi. Da akwatunanta na jiyan ta fara cin karo a falo kafin Anti Zara da ke zaune tana shan maganinta da ƙyar yake samun hanyar wucewa a makoshinta saboda abin da ya tare mata makoshi. Suka yi turus suna yi wa juna kallon kallo. A mata wata irin masifaffiyar kunya da girman Anti Zara da ta iya zama gidan da take kallon mijinta da wata har tana iya bacci. Tabbas tana ƙara jinjina wa antinta, babu kamar a nan kusa. Ita kuma Anti Zara wani irin kallo ne take wa Amatin, zuciyarta na kasa ɗaukar tunani ɗaya a cikin tunani fiye da 100 da take yi a kanta. Da ƙyar Amatu ta iya ɗaga hannu ta kai wuyan tana ɗan sosawa a kunyace zuwa kanta, sai a lokacin ta ji gashin kanta a zube kan kafaɗunta, wanda kallo ɗaya zaka mai kasan a jike yake duk da ba wai tsiyayyar ruwa yake yi ba. Ta yi sauran kallon Anti Zara da ita ma sai a lokacin ta lura da sanyin kan Amatin da ke ruwan baki Bakinta suka ƙware, ruwan bakinta ne ya ƙware ta fara tarin da ya sa Amatu jin akwatin ta bar gurin da sauri, tana sake jin kunya da takaicin kanta da fitowa a haka, amma kuma ba ta yi tunanin ganin Anti Zara a falon ba a daidai lokacin. Ita ga baki ɗaya ma ta manta da ita antin ta ce ke da Mahmud ɗin. Zama ta bakin gado tana ɗan shafa goshinta cikin yanayin da take jin kanta da zuciyarta akan Mahmud Zabira. Wani ɓoyayyen murmushi ta saki ita kaɗai tana rintsa idanuwanta, tana jin kowace irin kalma da ya faɗa mata a daren yau ɗin suna zagaye jini da jikinta. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci.